Mace za ta iya yin itikafi ba da yardar mijinta ba saboda ta aikata zunubai da yawa?
To da farko ina so mu gyara yadda muke faɗin. Wasu sukan ce ittikafi, kuskure ne, i'tikaf, i i i. Alhamza da an baki wofi da kuma taguje da kaulasan da alu da faguje. Gwargwarin wasu kenan. I'tikaf ba ittikaf ba. Wala tubashiruna wa antum akifun masajid. Wannan kenan, mu gyara wannan. Dangane da ko za ta yi i'tikafi ba da yadda mijinta ba, a'a, ai miji na da haƙƙi a kanki. Ki zauna a cikin gidan ki mai hidimar da Allah ya ce ki, zai fi muhimmanci sama da zuwa itikafi. Wala shak. Ballantana kuma a ce iyaye. Ai ɗa ba zai je itikafi uban shi na da rai ba sai da izini misali. Saboda mafi alkhairi ku samu fahimta tsakaninki da mijinki. Wani ina so da Allah zan je itikafi. A wannan aiki ne na ibada, bari in kai ki wani masallaci ne akwai ɓangaren mata, ka kai ta mana. Aikin alkhairi. Amma sai kika ce zaki ta ba da yardan shi ba, a to kin nemo fitina. Wannan ba daidai ba ne, ya zama da yardan shi da izinin shi ki tafi. Shi fi alkhairi. To kaddara ba da son nashi ba ta tafi, Allah zai ba ta lada, wannan kuma sha'anin Allah ne, ya ga dama ya kama ta da wannan, yana hukunta ta. Amma dan karki ballo da abin da yake fitina, karki haka sai da yardan shi. Kai kuma bai kamata kai ka san wata awonu albirri tana nan tana aiki sannan ka hana ta aikin alkhairi ba. Don Allah a fahimci juna da kyau, saboda kin yi zunubai da yawa, to ai kuma bai kamata ki sake wani laifin ba misali. Saboda kin yi zunubai zaki je ki ba da yardan shi ba, to kenan biki da'a ba. Amma idan kika yi da yardan shi ya taimake ki, ya fi kyau, zai fi haifar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka samu dace.